Tattaunawa game da rikicin sarautar Kano a karo na huɗu. Al'ummar jihar Kano na ci gaba da zama a wani yanayi maras daɗi sakamakon rikicin sarauta wanda ya kunno kai a cikin jihar. A halin da ake ciki, kamar da kuka sani, jihar tana kunshe da sarakuna biyu, Alhaji Aminu Ado Bayero da Alhaji Sunusi Lamido Sunusi. A halin da ake ciki yanzu kowannensu ya fito fada, inda a yau ɗin nan Alhaji Aminu Ado Bayero ya fito cikin shigar sarakuna. An gan shi a ƙarƙashin lema da ainihin rawani irin na sarakuna wanda suke masa ƙaho biyu kamar da kuke gani, wanda a tarihi suke cewa wai kamar wannan ƙahunhunan guda biyu lallan ne, ita kuma wato shi wannan ƙwallo na ainihin wato ko rawanin kamar haƙuri ne, ma'ana dai kamar sunan Allah suka kwaikwaya. A taƙaice dai kamar sarki ya naɗa sunan Allah ne a kansa. Ba mu san me ingancin wannan ba, amma dai haka magabatansu suke yin rawani irin wannan. A ƙa'idar su duk wanda ba sarki ba ne ko wanda aka tsige baya yin wannan ƙaho biyu. To an ga Alhaji Aminu Ado Bayero da wannan ƙaho guda biyu tare da a wannan rawani mai ƙaho guda biyu tare da ainihin rumfa ta sarakuna, ya nufaci gidan sarki na Nasarawa, inda a can da yake gabatar da zaman ainihin wato fadanci. Kamar yadda a ɗaya gefen shi ma Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ke gabatar da zaman fadanci. Haka ake ci gaba da zama da sarakuna guda biyu a cikin jihar, wanda hakan baƙon abu ne a tarihin masarauta ɗin, wanda hakan ya biyo bayan umarnin da kotu ta ba da na dakatar da gwamnatin jihar Kano daga aiwatar da dukkan wasu shirye-shirye na naɗi ko tsigewa har sai abin da kotun ta yanke. Daga bisani gwamnatin Kano sai ta tafi akan umarni da hukunci na kotu. An samu wata tataɓarza wacce ta ɗauki hankali, shine wata magana da mataimakin mai girma gwamna ya faɗa cewa sun zargi Alhaji Nuhu Ribadu, mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, da ɗaukar nauyin jirgin da aka ɗauko Alhaji Aminu Ado Bayero aka shigo da shi cikin Kano da aiko da jami'an tsaro, wanda bayan Alhaji Nuhu Ribadu ya fito ya karyata wannan magana ya musanta ta, mai mataimakin gwamna ya fito ya bashi haƙuri ya janye waɗannan kalamai da ya.
First and foremost, the Office of the National Security Advisor has refuted the allegations.
Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi ɗaya ne daga cikin manyan malamai a Najeriya. Ya fito ya faɗi matsayar ƙungiyarsu ta ɗariƙar Tijjaniya game da wannan batu. Suna kira ga gwamnatin jihar Kano da ta biyayya ga kotu, tunda kotu ta bata umarni ta bi umarni. Sannan suna kira da gwamnatin jihar Kano ta duba ta yi aiki da ka'ida, kada a tsige Alhaji Aminu Ado Bayero ba tare da wasu laifuka tabbatattu da aikata ba.
Gaskiya abin da aka faru nan ba a yi shi, an yi cikin kuskure. Ka dubi sarki mai daraja da iyalin shi da jama'an da yake ɗauka, ka ce wai ka ba shi awa 40 da kaman wani laifi yayi, wani laifi suka yi. Wannan kaɗai ya isa inda doka tana yi su kai karan gwamnati, saboda su ba ruwansu. Ya kamata a ce wa mutum masu an gaya masa laifinsa ma sannan a masa irin wannan. To wannan gaskiya mu dai muna bayan shari'a. Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation da shehi suna gyara, suna goyon bayan a bi shari'a, a bi doka. Matsayin shehi akan wannan, kan abin da yake faruwa shine lallai bin doka na ƙasa yana da muhimmanci sosai. Abin da yake faruwa kan masarautu ko sarauta, Da gwamnatin Kano ta yi bayan an ce an turo mata cewa ta dakatar da ci gaba da wannan al'amari na rushe sarautu saboda duba hatsarorin da yake ciki na al'umma na ƙasa, saboda a zauna lafiya. Aka ce a ba da lokaci har zuwa 6 ga wata har a duba magana. To aka ce cikin gaggawa ita gwamnatin Kano ba ta yarda da wannan shari'a, wannan takardar ba. Bayan ta tuna lokacin da ta take hargowar siyasa ana neman tabbatar da gwamnati, wannan kotun da ta dakatar ita ce aka yi ta binta har ta tabbatar da gwamnatinsu. Saboda haka lallai lallai, alhamdulillah, a wannan waje da dai musan abu dalilin da yasa suka yi ba, an samu kuskure, kuma bai kamata a nuna wa 'yan ƙasa cewa doka ba ta da amfani ba. Dole a nuna wa 'yan ƙasa doka tana da amfani. Kuma duk da dai abun yadda yake, musamman wani cikin al'amuran bayan an ci gaba an yi nadin, maimakon a jira ma a yi abun cikin daraja, a ɗauki sarki da ake cewa an yi shi sarki a shiga da daraja yadda aka saba, ka gane, aka zo aka ce cikin dare aka yi su mogalin babban sarki irin sarauta masarautar mu irin ta Kano mai daraja, aka ce duk wannan abu yana zama kamar wasa. To gaskiya mun ba ma goyon shi, baya goyon bayan abin da yake faruwa a Kano, saboda Kano kowa ya san muhimmancin ta a cikin arewa, a cikin Afirka gaba ɗaya. Dole a taru a haɗa kai a kawo zaman lafiya cikin ƙasa. Zaman lafiya shine bin shari'a. In aka bi shari'a sai a zauna lafiya, amma in aka babu shari'a to gaskiya akwai fitina a ciki. Mu gaskiya muna tsaye bayan shari'a, duk abin da shari'a kuma ta tabbatar to kowa yana bayan shi, shine zai kawo hankali, shine kawo zaman lafiya. Duk abin da suna faruwa a ƙasar nan namu rashin bin shari'a ne, rashin raina shari'a, raina hukumomi ne da shari'a ba ta daraja ba. In ka je sauran ƙasashe duk abin da ake yin nan to shari'a ana bin doka ne, sai kowa ya zauna. In ka bi abi doka a zauna lafiya. To duk da dai kowa na da irin ra'ayin shi, to amma da Allah shi yana kira duk abin da aka ce shari'a ta shigo to a riƙa bata don a ƙara samun zaman lafiya, a bawa doka daraja. Don raina doka ana koya na baya su raina gwamnati ne. A ce ai gwamnati ma ta hana, doka ta hana, doka ta ƙasa gaba ɗaya wanda ta isa gwamnati ta ƙasa ta ciki da komai, duk da ƙasa ƙasar ka ce kana da iko, kana da iko a cikin ƙasar ka gwamna ka yi duk abin da ka, amma ka duba gwamnati tarayya kuma ita kuma za ta duba ƙasa me zai faru ne. Misali masarautu guda biyar da ake cewa an rushe su, a gane fa masarautu ne fa masu daraja, mutane ne masu daraja fa sarakunan nan suna da iyalai, suna da su ba su da wani laifi, su fa kawai an ce an yi creating din masarauta, aka je aka yi zaɓe su suka zama sarakuna, su ba su da wani laifi. To bai kamata a cikin ɗan lokaci, a cikin kwana 3 ka dubi daraja kamar sarkin Kano, sarkin Bichi, sarki ka ce a kwana 3 an kore shi, awa an ba shi awa 20, zama an ba shi awa 24 ko awa 40, 48, an yi hankali a nan, mutane masu daraja. Shi baya goyon bayan wannan. Amma da babu hukuma kuma an yadda an zauna an yi da sauƙi, ba su da laifi, ba laifin da sarakuna suka yi, su an kawo su ne. To bai kamata kuma irin wannan ana ta ba a yi ta dariya ana cin mutuncin mutane, irin manyan mutane irin wayannan a ce a arewa suna gudu, kayan su ba su dawo suka ɗauka ba, yawancin sun yi tafiya, iyalan su aka bi jama'a. To yanzu nan gaba ina kuma za su dan institution din kenan da muke da shi na masarauta an ci mata mutunci, to me kuma za mu sake dogara da shi? Komai namu an ci mana mutunci a arewacin ƙasar nan, duk saboda irin wannan mun rena kanmu, mun rena kanmu, an rena mu, mu muka sa wasa. Duk abun da muka bi protocol, in an tabbatar da cewa yes, wannan abun sharaɗin ya bi, an bi dokoki, ya kamata a cire wayannan masarautu, falillahi alhamdu, cikin kwanciyar hankali an yi, an tabbatar an ba su lokaci su ɗebe iyalansu, an yi wannan duk wannan magana ne. Amma abu duk abu kamar wasan yara, bayan abu mai daraja yanzu an zo an rikita ƙasa. Gari irin Kano yanzu an kawo police, an kawo an ci gari, kuma wayannan alhamdulillah dukansu family ɗaya ne, duk family ɗaya ne. Su kansu wanda aka duba kansu, su duba darajarsu, su girmama kansu, mutane su girmama, duk mutane ɗaya ne. Mu kawai su samu muna magana ne a baya. Za a federal gama ta da ƙarfi da duk yadda take so saboda a samu zaman lafiya a cikin ƙasa.
In babu wannan dokar fa shikenan kuma mun rikice kenan. Ba kuma ana bin dokan wai don a ce saboda an ba wani janibi, a mana magana gaskiya da a riƙa bin doka. In doka ta zo, don Allah manyan ƙasa ku ba wa doka daraja don kowa ya bata daraja. Kan a riƙa yin abu kamar na lokaci. A yi haƙuri, misali kamar gwamnatin Kano take ci yanzu. Saura shekara 3 ne misali. Ko sai aka ce an yi wannan rikicin. Sai kuma aka ce bayan shekara an zo zaɓe an kada ita. Misali, to me amfanin abin da aka yi din? An ci daraja. Ai kamata ma yi gaskiya, a duk da dai ba maganar mu ba ne, ya kamata masarautun ƙasar nan a musu wani maciya ta kansu. Tunda masarautun suna da daraja, suka riƙe al'umma. Sun fi kusa da al'umma.
A baya shi yana kira akan cewa kar 'yan siyasa su maida sarautu su kasance dandalin wasan 'yan siyasa. Yadda za a ce kowane gwamna ya zo yana da sarkinsa, kowane gwamna ya zo yana da sarkinsa. Ban san ko har yanzu kuna za ku ta za ku fahimci wannan magana.
Har yanzu muna kan wannan. Har yanzu muna yanzu misali yadda aka faɗa ne. Wannan yanzu ka ci an cire wannan, gwamnati za ta dawo kuma sai ta ci za ta dawo da su. Abu ya zama dan abin da muke da darajar da shi ana wasa da shi. Dan Allah da annabi shugabanni su zauna kawo mana zaman lafiya cikin ƙasar. Amma dole a bi doka. Ba wanda ya fi ƙarfin doka a cikin al'umma, babu. Kuma doka dama sai ya fara da manya sannan za ta yi aiki a cikin kowa da kowa. To wannan matsayin mu muna bayan dokan ƙasa. Muna bayan doka, a bi doka dukkan ɓangarorin, kowanne ya bi doka. Shikenan, amma kuma a duba daraja. Jama'a, arewa tana da daraja, musulunci yana da daraja, masarautun da suna da daraja. Gaskiya abin da aka faru nan ba a yi shi, an yi cikin kuskure. Ka dubi sarki mai daraja da iyalin shi da jama'an da yake ɗauka. Ka ce wai ka ba shi awa 40 da kaman wani laifi yayi, wani laifi suka yi. Wannan kaɗai ya isa inda doka tana yi su kai karan gwamnati. Saboda su ba ruwansu. Su an kawo su ne su zo su sarauci, kawai an ci an zaɓe su. Ka zo awa 48. Ai ba musulunci ma a cikin wannan abu. Za a iya naɗa sarkin a zauna a wani gidan yana sarautar shi, su kuma ce zo da hankali su ɗebe kayan su. Amma abu kaman koran wani abu akan watakila biyan buƙatar mutum ɗaya a ci mutuncin al'umma wajen dubu wani abu. Masarautun nan yanzu ka duba an samu ci gaba. Kuma mutanen wajen akwai daraja ne. To da Allah da annabi a bi doka, ana ji wannan abun federal government ta gani aka dakatar don a yi consultation. In an yi consultation an ga cewa ya kamata wanda abun da aka yi a yi, lalar sai a ci gaba da shi. Da dai ba wajen magana mu ba ne shi masarautun ma yadda suke. Sarauta ta fi ƙarfin ma wani ma ya shiga ya yi magana ko ya ce yan an shiga yan majalisa sun yi shi kenan, kamar yadda shi ya faɗa, a mai da masarauta wajen wasa. Sarkin nan gaskiya a maganar masarautu gaskiya ba wanda yake goyon bayan a ci mutuncin masarauta, kuma ba laifi ba, kuma ci gaba ne. Saboda mutane yanzu kowace masarauta akwai ma'aikata, akwai jama'a a wajen. To a lokaci ɗaya an zo an ci duk a fita ko a shi akan me? To ya kamata a ce wa mutum ma sai an gaya masa laifinsa ma sannan a masa irin wannan. To dai ba wajen magama mu dai matsayin mu shine muna goyon bayan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yes, abin da ke faruwa a Kano abu ne wanda yake tattare da wasu abubuwa daban-daban. Abu ne da ke tattare da wasu abubuwa daban-daban. Na farko, idan muka la'akari da abin, gwamnatin jihar Kano ita ta sanya majalisar dokokin jiha ta shirya doka wadda take dokar nan ita za ta soke tsarin masarautu na Kano State, jihar Kano. To kuma majalisar nan sai ta yi abinta ba tare da bin ka'ida ba ƙarƙashin hurumi na doka. Ƙarƙashin tsarin mulkin Najeriya ba ku gabatar da doka sai kun yi abin da ake kira public hearing, saboda ƙarƙashin sashi na 14 cikin sashi na 1 domin jama'a ne ake yin demokradiyya. To ba a yi wannan zaman bayyana na jin ra'ayin jama'a ba, ba a yi ba. Kawai a gurguje cikin kwana 2 suka sa ma doka hannu, aka ce ta tabbata doka. Da aka ce ta tabbata doka ɗin nan, a kuskure na biyu da aka shine sai kotu ta fito da oda, wato umarni na cewa a dakatar da aiwatar da wannan doka din. Bayan ta fito da a dakatar da aiwatar da wannan doka din, suddenly the next thing da ya faru shine gwamnan Kano ya yi kunnen uwar shegu da umarnin kotu, sai kawai ya je ya aiwatar da doka, ya ba da umarnin cewa duka su waɗannan sarakuna ɗin su fita daga gidajen sarauta cikin awa 48, ya ce duka su fita. To baka cewa mutum ya fita gidan shi ba tare da Ka tambaye shi ko kuma kai mai bayanin laifin da ya yi ba. To ba a musu bayanin laifukan da suka yi ba, aka ce kawai su fita gidan, su bar gidan. To bayan ana nan akan wannan abu, sai gwamnatin tarayya ta ba da shawara cewa a girmama kotu, wato shi babban mai ba da shawara harkokin tsaro NSA ce a girmama umarnin kotu maimakon a ci gaba. To cewa a girmama umarnin kotu, sai gwamna ya ba da umarnin cewa shi tsohon sarkin Kano Sanusi Lamido ya zo a bashi takarda. Aka kira Sanusi Lamido ya zo. To lokacin da ya zo sai aka bashi takarda. Da aka bashi takarda, ba a jira an bi ka'ida mai muhimmanci ba a tarihi, a al'ada da tsarin yadda sarauta take. Wato sai an baka sandar girma, sandar sarauta. To ba a bashi sandar sarauta ba, sai aka ƙara yin kuskure, aka ce ya je ya yi sallah, ya je ya shiga gidan sarki, ya je abu. Kuma abun ƙara kuskure da aka yi na ɓacin rai shine sai gwamna ya ba da umarnin a je a kama Aminu Ado Bayero, wato sarkin abin nan a Kano din, wanda kuma a ka'ida ko da za a naɗa Sanusi Lamido Sanusi, in an ce waccan doka ta soke gaba ɗaya tsarin sarautu, to sai a dawo ne sai a ce dukkan su waɗanda aka sauke kowa ya sa takardar nema ya zama sarki, tunda sarkin ya zama guda ɗaya, sai a ba su dama, tunda dukkan su 'ya'yan sarki ne kuma sun gada kuma suna, sai a ce kowa ya zo ya nema, ba wai a ce a'a an dawo da shi a kujera ba. Wannan baya a ka'ida. In an cire ka, an cire ka. In an tashi nema sai a ce duk wani wanda yake ɗaya gaji gidan sarautar nan ya zo ya nema. To da haka suka yi da ya fi tsafta. To sai ba a haka ba, sai aka ma ce a je a kama Aminu Ado Bayero. To a wannan lokacin nan ne gwamnatin tarayya ta shiga, aka ba da umarni sojoji da jami'an tsaro duka suka je suka ba Aminu Ado Bayero garkuwa, aka kare shi daga tunanin gwamna ya kare shi da ya kama shi da sauransu. To saboda haka yanzu kiki kaka ne ake ciki, ga dokoki, ga karya dokoki, ga tabka kurakurai daban-daban, abubuwa ne da yake da rudu. Idan abun ya ci gaba da haka, to abin da nake kyautata zaton zai faru zuwa ranar Litinin, Talata ko Laraba shine shugaban ƙasa na iya amfani da hurumin shi a matsayin shi na babban kwamandan askarawan sojojin Najeriya ƙarƙashin sashe na 130 na tsarin mulki, ƙarƙashin kuma sashe na 114 zuwa 118, shugaban ƙasa na iya amfani da hurumin shi ya kafa dokar ta ɓaci a jihar Kano. Idan aka sa dokar ta ɓaci, to an za a cire gwamna a kama shi, za a rusa 'yan majalisar dokoki na jiha, ba gwamna ba majalisar dokoki jiha, sai a noɗa kantoma. Kantoma ɗin da za a naɗa, ana iya naɗa kantoma na mulkin soja ko kuma wani fitaccen ɗan kishin ƙasa wanda ba ɗan siyasa ba, don ana iya ba su wannan a ce su ne za su zama kantoma na riƙon jihar Kano har na wa'adin wata 3, wanda kuma daga wata 3 za a ci gaba da musanyawa, tsarin mulki ya ba da dama. Saboda haka ina kyautata zaton in an yi wasa abin da zai faru kenan, sai dai mu jira mu gani nan zuwa Litinin, Talata, Laraba, mu ga yadda abubuwan za su faru. Amma idan abun ya ci gaba da haka, musamman ma aka samu barkewar tashin hankali da tarzoma, to mai yiwuwa gwamnatin tarayya dole za ta yi amfani da wannan dama irin yadda aka taɓa yi ma Joshua Dariye a jihar Plateau. Na'am, na fatan wannan gajeren bayani ya ba da ma'ana da kuma fahimta. Na gode.